Malam, ban muku magana giya da suke kama. Kun san ce ana shigo da giya Kano? Duk kuna bacci ba ku sani ba. Karfe waɗannan 'yan Hizban da kuke gani, na rantse da Allah, operation suke fita ƙarfe 3n dare, ƙarfe 2n dare, ga sunan ba su da mota. Haka za su ɗau haɗari wani lokacin da a daidai sau suke fita, suna zuwa su datse hanyoyin da ake shigowa Kano. Kai wallahi 'yan Hizban Kano, ina faɗin wannan dan federal government ta ji da kuma duk wanda zai ji ya ji, ya kamata a girmama su, a ƙarfafe su a cikin Hizban Najeriya gaba ɗaya. Zuwa suke har Kaduna, har Kaduna za su je su tsaya su ga tirelolin da suke zuwa da irin nau'in hanyoyi da suke satar hanya. Duk ku kuna kwance ba ku sani ba. Dan Hizba zai ɗauki haɗari ya shiga daji, in an zo Zaria a kauce, za a shigo Kano ne, amma tun daga Zaria a kauce, tun daga guri kaza a kauce, saboda a shigo da giya Kano. Duk giyar da za ta shigo garin nan sai sun datse ta in sun sani. In kuwa ba su ganta ba ne za ka ganta a Sabon Gari, amma in sun ganta wallahi ba za ta je Sabon Gari ba. Amma in ta shiga Sabon Gari, ta shiga gurin masu shanta, ba yanda za su yi da ita, tunda waɗannan ba musulmi ba ne, amma dai suna jihar musulmi, kuma a gwamnatance doka ne a shigo da giya Kano. Kuna da wani ɗan sanda da zai hana shigo da giya? Kuna da wani soja da zai hana a shigo da giya? To yanzu mutanen nan bai kamata mu karfafe su ba? Malam, muna ta wa'azi, ga aiki ya zo, wa'azi a aikace, amma mu shiru mu zuba ido mu ƙyale. Bai kamata mu agaza musu ba? Wallahi tallahi da gwamnati za ta yadda, Malam Mujahid, sai mu ba ku mutum dubu nawa samarin nan su zo su taya ku aiki. Wallahi ku neman mana izini, wallahi muna da samari da ko taro ba za a ba su ba, za su shiga su yi aikin Allah. Ko ba za ku yi ba? Mun samu dama mu yi sakaci da ita. Ku ci gaba da yi, Allah ya taimake ku, Allah ya karfafe ku. Kuma duk wannan abu muna yi ne mai a rumfa ta doka ta constitution ne ta bayar. In dai zaka zo Kano, to akwai Hizba kuwa.